Talakawan Najeriya, ga wata tambaya babba da Allah ina so a amsa mun. Wai shin mun gani shugaban ƙasa ya kafe da gwamnan banki da ministan shari'a sun kafe sun doge akan cewa lallai sai sun hana a yi zaɓe da kuɗi. To sai muka ga wasu gwamnoni suna cewa Tinubu ake wa zagon ƙasa. Tambaya a nan kawai guda ɗaya ce. Au dama shi Tinubu ba shi da wata cancanta ko nagarta da za ku fito ku gaya wa mutane? Kawai abin da kuke so shine a ƙyale shi ya amfani da kuɗi ya ci zaɓe. Maciya amanar talakawansu, azzalumai. Tambayar ita ce, dama shi jarinsa da ya riƙe shi ne hujjarsa, ba shi da wata hujja bayan jari da zai fito ya bayyana mana cewa ga capacity na, ga shaidar da za ku kalla ku zaɓe ni, ga nagartata a ilimi, ga amanar da na riƙe, ga kishi na ga arewa, ga lokacin da na riƙe gwamna, ga abin da na yi wa 'yan arewa, ga ƙaunar da na nuna wa kowace ƙabila. Shi ba shi da wani abu da zai wakilto ku, ku zo ku ga. In fa kuka gaya mana, wallahi za mu zaɓe shi. In kuka gaya mana gaskiya cewa ga nagartarsa, ga cancantarsa, wallahi za mu zaɓe shi, kuma za mu yayata wa mutane su zaɓe shi, kuma ga kunnuwanmu a buɗe. To wai ku gaya mana mana. Dama ku ba abin da za ku gaya mana a kansa, damuwar ku kawai shine a ƙyale shi ya ba ku kuɗi ku zo ku saye mu. Azzalumai, macuta, maciya amanar talakawa. Bari in gaya muku wani abu. Abin da ya sa ne wannan tambayar akan Tinubu, shi fa kuɗin nan da aka ce ba za a ba 'yan siyasa, ba za a bai 'yan siyasa dama su mallaka ba. Atiku ma ba za a ba shi ba. Kwankwaso ma ba za a ba shi ba. Peter Obi ba za a ba shi ba. To wai me isa gwamnoni suke cewa Tinubu aka yi wa wulaƙanci? Ni shine abin da yake ɗaure min kai tun jiya. Me yasa wai laifin ya shafi Tinubu? Ji nake wannan laifin Buhari ya yi wa Kwankwaso, ya yi wa Atiku, ya yi wa Peter Obi, tunda su ma ba zai ba su kuɗin ba. To wai me isa abin ya shafi jama'a Tinubu? Oh, shi dama riɓaɓɓe ne, ɗan tatata ne, tarerayarsa ake, ba shi da kwalitin komai, zero ne. Abin da ya riƙe kawai kuɗi. Amma fa tambaya ce, ba tabbatarwa nake ba, tambaya ce. In ba haka ba, me ya damu ku? Ga ku da kuke da gidan rediyo da talabijin, kuma to ku gaya mana mana nagartarsa, wallahi za mu zaɓe. Amma me nagartarsa? Ko dai a baku kuɗi kawai ku zo ku ba mu ko? To ke cewa shine 'yan siyasan nan gabaki ɗayansu babu wanda aka bai dama cewa kai za a baka kuɗi, amma kai Tinubu kai ne ba za a baka kuɗi ba. To yanzu a nan ma nake so in wani kira. Akwai wasu malamai, dattijai, sarakuna, celebrities da suka ƙi zuwa su kalli cancanta, su kalli girman Allah, su tallata wanda suka cancanta. Sai suka ɗauko wani abu na kwangila wanda su kuɗi za su samu. To kai talaka ɗan dangwale, ko da an hana irin wancan harkar ba da kuɗi a hannu, su wa'yancan manyan da na ambata za a tura musu ta account, dama wannan su ba matsala, ba zai shafe su ba. Amma kai da kai ɗin abin tausayi da ka ƙi ganewa, kake son ka samu 3,000, 2,000 ta ran zaɓe. To yanzu ga shi shugaban ƙasa ya toshe wannan hanya, ya ce ba za ka samu ba. To dawo ɓangaren cancantar, tunda kai munafiki ne, ga kan mutsiyaci talaka ba ka da komai, amma kai ba za ka kalli Allah ka tausaya wa kanka ba, ka zo ka zaɓi cancanta. A'a, kai sai dai lallai inda ran zaɓe za ka samu 5,000, 4,000, kuma a ce ma munafiki, ka ce an zage ka. Wallahi abin baƙin ciki. Ka gani nan talaka ne wanda kullum sai na fita na nemo abin da zan ci, amma na haƙura da abin da za a bani, nake tallata mutumin da ba kuɗi ce zai bani ba, cancanta na kalla. Amma sai wani kaga duk yanda nake ɗin nan, na ma fi shi ma inda zan fita in nemo abin da zan ci ɗin, amma talaka ne putik, shi ba ma inda zai je nemo abin da zai ci ɗin.
Amma sai ka ga wannan mutumin abin tausayi, sai ka ga amma saboda jahilci, baƙar zuciya gare shi, baya kallon cancanta a zaɓe. Me zai samu ran zaɓe ke kallo. Don Allah ina asararre irin wannan? Shi fa ka iya cewa duk yaƙin da ake saboda masu irin rayuwarsa ake yi. Shi ne abin tausayi. In yayi aure ba zai iya sa ɗansa a makarantar kuɗi ba. Ba shi da sana'ar da zai fita ije i nemo. Talaka ne, abin tausayi. Amma wallahi abin baƙin ciki, sai ka ga irin wa'annan mutanen su ne mutanen da kake ta fama da su su zo su zaɓi wanda ya dace. A'a, su lallai sai wanda zai ba su kuɗi. To yanzu dai da hanyoyin samun kuɗin an toshe su. Ka dawo ka zaɓi cancanta, ka tuba. Allah zai kalli wannan abin ya ba mu shugabanni na gari. Duk mai cewa mun dage sai an zaɓi wani, mun dage sai an zaɓi wani, sai an zaɓi Kwankwaso, lallai sai an zaɓi, a'a, ba dagewa muka yi ba. Ai dama ƙa'ida shine ka yi iya abin da za ka iya, ka bawa Allah sauran. Bawa Allah zaɓi baya nufin mu shiru ba za mu gaya mutane gaskiya ta bayyana ba. Kawai mu shiru, a'a, ba wannan ne bawa Allah zaɓi ba. A to idan haka ne, in haka ne ka zo ka yi zamanka a gida mana, ka nemi Allah ya ci da kai. Dole za ka fita nema, za ka fita nema. Amma dai abin da yake inda maganar take shine, duk wanda ka zaɓa sai Allah ya tambaye ka dalilin da yasa ka zaɓe shi. Kuma kowa ya ga wani gwamna ya fito yana cewa Buhari ya karya demokuraɗiyya, wannan abin da yake yi cin amanar jam'iyya ne. Wallahi abin kunya, abin takaici, gwamnan da yake wannan maganar shi ba ta hanyar demokuraɗiyya ya zama gwamna ba karo na biyu. Gwamnan da yake wannan maganar ba ta hanyar dimokuraɗiyya yake mulki a yanzu ba. Ko kunya baya ji, ko kunya baya ji, wai shi zai fito ya maganar dimokuraɗiyya. Yo ai ƙwara ka bar su El Rufa'i ma su yi magana. Ai kai abin kunya ne a jikin maganar dimokuraɗiyya. Ka fahimta ko? Saboda kowa ya ga ta hanyar da ka zama gwamna. Sannan kai aka gani a bidiyo ƙiri-ƙiri kana lunƙuma kuɗaɗe a aljihunka na haram. Idan ka yarda demokuraɗiyya, kamata ya ka ajiye mulkinka ko da ƙarya ake ma. Ni ban ce wannan abin gaske ba ne, tunda ni ba alƙali ba ne, kuma ka musanta a doka, sai tunda ka musanta ba zan ce na tabbatar ba. Amma in ka yarda demokuraɗiyyar, kamata ya ka ajiye mulkinka, ka ba da dama, ka miƙa wuya a bincike ka, a tabbatar ƙarya ne, sai ka dawo mulki. Kai ka zo kai magana demokuraɗiyya, akwai wanda ya fara rusa demokuraɗiyya a ƙasar nan kamar kai? Saboda kun ɗauki mutane ba su da wayo. Za mu zo mu ringa warwarewa mutane irin wannan rainin wayan da kuke musu.